Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Kwankwasa ciki, amma bana Kwankwasiya.
Ka ce kai kamar kai kadarar da aka lalata maka ta kai ta naira miliyan 10 bacin shi dan
Ai ta ma ai iya wannan aka ji banna aka yi min ta gaske, amma wannan ba ita za ta sa wani ya karya ka ba. In ka karya, Allah ne kawo lokacin ka.
To shi ɓangaren Rarara fa, kun fara kiyasta irin barnar da shi
Wallahi shi ka san ba ma magana irin wannan da ma muka muna da wata magana da za mu yi, na ce ya bari saboda wannan banna da aka yi mace. Kai ni ba ta wannan banna, ni magana ta ba zan fasa abin da nake. Shi ka san ba lallai magana tunda ba zan shiga zuciyar shi in san da me da me. Shi kan shi yanzu sai ya je ya duba ya gani an kama wasu daga ciki, wani abin zai fito ai.
Bayan da aka wani abun, kun magana da Dauda Kahutu Rarara, ka ji halin da yake ciki shi?
Lafiya, yana cikin koshin lafiya, lafiya kalau yake. Yau shi rana maka yanzu aka waƙa shi wani kamar ka ji wannan da ka san biki wannan abubuwan ma inda waƙa shi ma yake yi dan na buga waya ma yana ta waƙa shi, shi waƙa yake, yana da waƙoƙin da yake.
Shirar da aka yi da tattaunawar da aka yi da Baban Chinedu ta ja mai cece kuce da kuma zagi a dangane da asarar da ya bayyana irin wacce suka tauka shi da Dauda Kahutu Rarara, yayin da mutane suke ganin kamar bai kamata a ce ya bayyana asarar su kaɗai ta shafa ba, duba da cewa akwai mutane waɗanda suke na jiki jikinsu su ma kuma abin ya aukawa, wanda idan ya fito ya faɗi kansu su kaɗai, kaga kenan za a kira abin da son zuciya. Hakikanin gaskiya shi Baban Chinedu bai san abin zai tada ƙura ba, wanda kuma bai san hakan za ta jawo wani cece kuce ko hatsaniya ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin irin hatsaniyar da ake a dangane da maganar tahi, ku fara danna mana subscribers. Baban Chinedu ya bayyana wa duniya irin asarar da suka tafka tsakanin shi da Dauda Kahutu Rarara, musamman ma yadda ya bayyana asarar Dauda Kahutu Rararan da cewa hakika Dauda Kahutu Rarara ya yi asara, asara wacce ba za ta faɗi da baki ba, duba da yanayin yadda aka yi ta mai ƙone-ƙone da fashe-fashe a kuma ofis ɗin da kuma gidajensa, wanda hakan ya jawo da har an rasa abubuwa da dama waɗanda ba za a iya ƙa'idance a ce ga su na kimanin kaza ba ne. Wanda hakan ya kai ya kawo ga shi Baban Chinadun an ƙara mai tambaya akan cewa to a misali shi Dauda Kahutu Rararan shin me ya ji yana faɗa a dangane da wannan asara da ta faru da shi, wanda ya ce shi Dauda Kahutu Rarara kawai yana ci gaba da uzurrukansa ne kamar yadda ya saba, wannan asara kawai an yi ta ne, Ubangiji Allah ya musanya da alkhairi. Wanda Dauda Kahutu Rarara ya damu da irin abin da ya faru din, amma sai dai kuma ya nuna bai damu ba, tunda in ma ya damu abubuwan da suka faru ba za a mai da su ba. Wanda amma daga bisani kuma shi Baban Chinadun ya ci gaba da bayani a dangane da kama ɓarayin da aka tambaye shi cewa shin yana ganin cewa waɗannan kaya za su bayyana ko ba za su bayyana ba, wanda ya nuna wa duniya cewa hakika wannan tunani nashi babban tunani ne na ganin cewa kayan za su dawo, yanayin yanda aka kama ɓarayin waɗansu daga ciki, wanda ake cewa kuma a hankali a hankali suna daɗa zazzakulo waɗansu waɗanda aka yi abin da su, amma sai dai kuma waɗanda aka kama ɗin suna ta ikirarin cewa su ma a daina kiransu da ɓarayi, duba da cewa ganima ce wanda a faɗa ne ya harke, haka zalika kone-kone ya harke su, kuma suka ga bai kamata a bar waɗancan kayan su kama da wuta ba, su bari su yi amfani da damar su wajen ganin cewa sun adana tun da su mabukata ne. Sai dai hakan kuma ya kai ya kawo ga rahin kare su a wajen waɗanda suke tuhumar su ɗin, wato 'yan sanda, wanda shi kuma Baban Chinedu ɗin shi ma yake da ikirarin cewa hakika sai an masa adalci akan abin da aka aikata masa, duba da cewa babu daɗi duk wanda aka yi wa hakan, kuma babu wanda yake son asara. Sai dai kuma masu iya magana sukan cewa asara takan bin tuwo ciki, amma shi kuma ya manta da wannan karin maganar da aka yi, wanda shi yake ganin cewa kawai a biya su kayan su shine mafita, tun da dai har an fara kama waɗanda suka aikata wannan aika-aika. Amma ya bayyana cewa shi Dauda Kahutu Rarara a ta nashi ɓangaren babu abin da zai ce da mutane, kuma babu abin da zai ce da Allah, sai dai godiya kawai shi dai, amma ba zai iya cewa komai ba a dangane da abin da ya faru, kawai dai ya barwa Allah. To kaga kenan a timis dai ya yafe ko da an kama waɗanda aka kama ɗin. Sai dai amma a firan da aka yi da Baban Chinedu ɗin da ya bayyana iya shi asarar ta shafa shi da Rarara, hakan ne ta da baya da ƙura, yayin da mutane suke ganin cewa bai wa kansa adalci ba, haka zalika bai wa waɗanda abin ya faru da su na kusa-kusa da su adalci ba, duba da cewa har ma da wanda bai ji ba bai gani ba duk abubuwan sun faru da su, amma sun nuna wa duniya cewa su kaɗai abin ya shafa. Kaga kenan abu ne wanda kowa kansa ya sani, in na girma bari in danna na ƙasa.
Wannan abin ne ya jawo mutane suke ta ganin cewa ba su yi adalci ba, haka zalika bai kamata su yi hakan ba a matsayin su na manya waɗanda kuma an yi abu wanda ya kamata su fito su gaya duniya sai suka danne. Ku ci gaba da yi mana comment da liking don jin wanne irin ƙalubale za su ci gaba da fuskanta akan wannan lamari.